Ina nan ina ta gudu cikin kunya, ina ta gudu, ina ta gudu, ina kuwa. Sai gari sun ka gewaye ni su shidda. Sai wannan ya riƙe ni, ya maƙare ni, ya ɗauke ni, ya falka ni ga ƙasa, sun ka daddanne ni, sun ka yi, sun ka yi su kwance mani zane. Zane na baya kwantuwa. Ba iskancin da ba su man wurin nan ba, ga sun maƙare ni. Sai da ni samu na walƙato ni ɓamɓarki hannu wannan ga wayana. Sun kai shaggon ɗiya, amma fa sai an ɗaukan musu mataki. Ni kuma dai ina tahiya ina ta shashshekata. Ko da ni kai ina ta ce ke lahiya? Ni ce mata a lahiya ba lahiya, ko kina ganin ni niya su Ashiru na tare ni. Sai ta ce to ina wake? Ni ce ga ya ni sai an.
Zo wannan ofis.
Don na huce.
Da ofishi. Da me kike tafe da shi ya?
Ni abin da ya kawo ni son nika yi a yi mana gudunmuwa da ɗiyan da sun ka sha mana kai suna son su cutar da niya.
A me yasa suke, wace irin cutarwa suka so su maki?
To tun dai bara da sallah ƙarama ina da wasu abokai ƙwara biyu za mu wajen yawon sallah. To sai sun ka gane mu, sai sun ka tsayar da mu, mun ka tsaya mun ka yi ɗumi. To da mun ka yi ɗumi da nan sun ka ta tahiyar su, mun ka ta tahiyar mu. To shine duk inda sun ka gane mu muna tsayawa muna yin magana da su, suna yin magana da mu. To da yake mu can muna zuwa icce, da mun ka tafi icce sai sun ka tare mu, ni kuma da na gama marece ya yi sai na ce ni dai gida na yi. Su kuma waɗannan sai sun ka bi wasu sun ka gangara sun ka tahiya, ni kuma ni tsaye na ce gida ne. Su kuma waɗannan sun ka biyo ni sun ka riƙe ni sun ka ce ba gidan da za ni sai na tsaya waɗancan sun taho. In tahi in ce ga waɗancan inda suke. Sai na ce to ni ina ruwana da su tun da ba gidan mu guda ba, ta hanya za ni bi. Sai sun ka ce wallahi ba wani irin sai na tsaya. To da ni tsaya har sai da mun ka wuce isha'i kan nan mun ka tafi gida tare da waɗannan. To da yake yanzu an wanke waɗannan, ran nan maraice ya yi habba ni nan ina daji ina tsakar dawowa. Sai inna ta ta ce kin gani Sa'ida, yanzu kin dai ga ba a aiko mana da komi ba, na yi kiran babanmu ba a same shi ba. To in taho in kai wake in ne da aka gare ta a rerike ko shiya ta yi awara da shi. Sai na ce mata to bari in taho in maza in tahi tun da maraice ya yi. Sai na ɗauka in ta tahiya. Ko da na tahi da yake gidansu ne aka rera, na san sun gane ni. Ko da na hito an rerike mani sadda ina ana mana reran ina hitowa ana mangariba. Ko da na kawo nan wajejen da sun ka tare ni duhu ya yi. Sai an ka duk sun ka ta tahiyarsu sun ka inda mangwaro. Shi kuma wannan gudan ya tsaya ya ce ke in ga wayan nan? Ni ce wayar ga ba ni baka ita, ba tawa ba ce isiya. Sai ya ce ke wallahi in ga wayan nan tun girman ki da arziki gai yanzu ki sa ki ji wahala ki ba da ita. Sai ni ce to ni dai har in baka zani bari in jeho maka. Ya ce sai in na taho na bashi hannu na da nashi. Sai ni ce ni kuma ba ni baka haka nan, bari dai in jeho ma. Ni jefa mai ya caɗe. Da nan sai yana riƙa wayar ya ce in taho sai ya riƙa hannuna ya bani wayar. Sai ni ce wallahi ni kuma sai dai ka bani, sai dai in na tahi in haɗa ma inna ta ta taho ta ansan mani. Sai ya ce in yin ashe kin bi ɗan ma kanki wahala. Lalle to nan ya riƙe waya, ni kuma da ni ga yana ta matso ni sai na aje hantekar wake na na sheƙa da gudu. Sai ya kirawo ga waya ya ce ma waɗancan giwa ku fatara ta inda ɗan tsaunin nan ga ta nan ta sheƙo da gudu ta hi ƙarhi na. Ina nan ina ta gudu cikin kunya, ina ta gudu, ina ta gudu, ina kuwa. Sai gari sun ka gewaye ni su shidda. Sai wannan ya riƙe ni ya maƙare ni ya ɗauke ni ya falka ni ga ƙasa, sun ka daddanne ni sun ka yi, sun ka yi su kwance mani zane. Zane na baya kwantuwa. Ba iskancin da ba su man wurin nan ba, ga sun maƙare ni. Sai da ni samu na walƙato ni ɓamɓarki hannu wannan ga wayana ni heta kuwa. Da nan sai ga wani ya taho yana yaro hitilar waya. Ya ce kai lahiya lahiya? Sai sun ka tashi sun ka zuba da gudu sun ka yi tahiyarsu. Sai wasu mutum uku sun ka taho an ka cike da wannan huɗu.
Sun ka tambaye ni, sun ka ce ke ke ce tun ina wancan hayi nika jin kina kuwa? Ni ce iya ko ni ya ce ban samu mai taimaka ta ba, sai da sun ka gama mana iskanci yanzu sun ka sheƙa kuma ran sun gane ku. Sai sun ka ce to basu ai ni na ko suwa ne, tun sadda sun ka ce za su tariya ki ni na ko suwa ne. Sai na ce tabbas ko ni na san su. Sai sun ka ce to ina wake na? Ni ce ga ya can niya. Sun ka tafi sun ka ɗauko mana wake. Daga ni sai hijabi, sai kaya na, ko kallabi na yana nan, talkami na yana nan, gyalen da ni yi ganwo yana nan. Ni tahi gida, innata tana can tana ta kallon hanyar inda za ni hitowa, tana cewa inna lillahi, ai ko ita Sa'ida na san dai ba lahiya, a ce har yanzu ne ke ki ja su, inda ba ki ja su ba da ba su yi maki komi. Sai wannan irin ya ce a'a ya hajiya, wallahi ki bar wannan magana. In dai ana ɗaukan mataki ga ɗiyan in gaskiya tsakanin da Allah a ɗauka, in kuma ba a ɗauka ba ba su bari. Mu dai kin ga abin da ya kawo mu ran ɗaya mu shirar da ita saboda mun taho sun ka wace wasu. Sai innam ta ce hmm. Ta ɗauki waken ta tahiya gida. An ka kirawo masu wannan namijin da annan cikin gida. Da an ka kirawo masu shiya sun ka gaisa sun ka faɗa mai, sai ya ce to. Nan bayan sun ta tahiyar su sai ga su ɗiyan sun taho su huɗu, sun baro biyu. Da sun ka taho sun ka faɗi magana su, sun ka faɗi magana su sa ransu. Yassu ta taho tana magana suna yi, tana magana suna yi. Ta ce kun dai ga yanzu in an ka ɓaci uwayenku kuna jin daɗi? Sai sun ka ce ɓaci na nawa, ai an ɓata an gama, sai dai in bugun su za a yi a tahi a buge su. Amma fa ban ga uban da ka iya bugan masu uwaye ba, don ko suwa ba uban da zai bugun su sai dai ya ɓace su. Sun ka tahi sai an ka ce to ina isiyar ya an san mata waya. Sai sun ka tahi sun ka taho tare da suwa. Tun da sun ka tahi sai ga sun dawo, an ka ce to waɗancan har ba ma gira suke ba, suna in da sun ka baro ga suna har sun dawo. To shi kuma isiyan yana tahowa. Salamu alaikum, ina Sa'ida, ina Sa'ida take? Sai iyarsu ta hito ta ce a an ka yi a an ka kuka biɗar Sa'ida. A'a ta hito, wacce na sace mata waya. Wacce na sace waya. Cewa wani in ga wayar ta ce in kuma da ta bani nace ta ansa, ta ce ba ta ansa. Sai ni kuma har za ni hitowa sai inna ta ce ba inda zaki, tsaya nan, ba inda zaki. Sai ni ce ke inna da kin bar ni na tahi, duk in sun ka waɗi ni kuma in waɗi. Ta ce ba dai inda zaki, yi man kurgumin dussa. Ina nan ina ta mata kurgumin dussa. Sai sun ka ce wallahi su ba su buguwa sai dai a gani a bari, in kuma akwai uban da zai bugun sai ya buge su. Sun ka ci ɗumumuwan su, inna ta bata ce masu komi ba. Yan nan tasu ɗaya kai musu magana. Shi kuma wannan namijin gidan ya ce ku yanzu ba ni da lokacin magana da ku ba saboda kun mana ƙanana. Sai sun ka tahiyar su, sun ka tahiyar su, sahiya tana wayewa. Sun ka gane ni sai sun ka ce ke wallahi yarinya shin kin dace mun maki abu kaza ko mu yarinya wallahi ba ruwan mu da iskanci. Ba ke ba ko wani ba mai iskanci har ballantana ma kiya. Sai na ce wallahi ƙarya kai kun yi mana iskanci. Kun yi kun gama tun da har kun ka tare ni. Kuma yanzu ban yahe ba, ku bar ganin ba ni da uban da zai ɗaukan mana fansa.
Ina mahaifinki yake?
Lahiya yake.
Yana ina?
Ni nisan inda yake.
A kin san ko da kin ka tashi kin taso ki isko mahaifiyarki tare da mahaifinki?
A'a, ina jaririya an ka hita da niya.
An ka hita da ke zuwa ina?
An kai na huce da niyya, to nan na huce ɗin ta yi an can dajin.
To ba ki taɓa, kun taɓa haɗuwa tare da mahaifinki ɗin?
Mm.
Ba ki taɓa haɗuwa da shi ba. To an ce maki yana raye?
A'a, to ni san tun da dai ba wani nika gani wanda zan tambaya tai. Ƙamna ta ɗaya ce da niya garin, to ita ɗaya ce in ta inda take ta ce babana na gaishe ni.
An taɓa yunƙurin ƙila mahaifiyarki ta kai ki wurin mahaifinki?
Eh, ta yara kai ni da ita da ƙamnarta sun ka tafi, tun da dai lokacin da aka kai ni har ina da wayo na ta ce to bari a kai ni in ga ubana. To shi kenan da na tafi ba iske shi ba sai dai an ka iske wa nai. To mun ka yau kwana biyu an ka ce yana Maganda inda ya tai can yaka aiki. Mun ka yau kwana biyu mun ka dawo mu to da sannan.
Ba ku ƙara zuwa ba. To irin waɗannan yunƙurin ci maki zarafi da ake yi, kina ganin Ke ɗaya ake ma irin wannan cin zarafin a cikin garin ko kuma ke ɗaya aka yi ma?
Duk dajin, tun daga 'yan mata nan, ko nan rukumin da muke akwai 'yan mata. Amma ko tare mun ka gane su, ko magana ba su yi mana, sai in sun gane ni ni ɗai.
To ke me kike gani yasa suke maki haka?
A to ni sani su dai sun ce shegiya dai nake, ba uba gare ni ba, ballantana a ce wani abu, tun da ba ma guda ba waɗanda ba su buguna haka dai magana. In sun ka sai sana'a ta nace a ban kuɗi, su ce ba su bayarwa. In kuma ina da uban da zai kwatan mani, ya taho ya kwatan mani. Nace ina ko da uba, sun ka ce wallahi ƙarya na kai, shegiya nake.
A shi wanda ba mahaifiyarki take aure, a yana nan a raye?
Yana duniya, to ba zanne ki gida ba, yana Habuja. Ko kira ne ko yanzu waɗanga ɗiyan da katariya ta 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 same shi ba ta samu ne. Ko abinci ta ka son a aiko mana shi, sai in an taho in niya na huce an ta inda matan aboki ne. Wannan matar ta kirawo aboki ne kannan sai ta ce tana son magana da wani, iyaka a kirawo mata kan nan ya kira ta. Da sun yi magana, in ta ce abinci ba su da abinci, ya ce a inda yana da shiya da bai hannu mata.
Akwai wasu ƙila a cikin garin ko manyan mutane waɗanda kun taɓa kai, ita mahaifiyarki ta taɓa yunƙurin ta kai ƙara a wurinsu domin ganin cewa ba a ci gaba da cin zarafin naki ba?
Nan ma ai wanda taka an baba ne shi a hukumar nan wajen da muke.
Shi a mai gari ko?
Eh, amma yadda mata ta ce cewa ta yi ai tun da ba a ta yi an kamar magana ba, nan yana jin ana yi ya kauke wa ɗiyan nan magana cewa shi ba ruwa ne.
To ke yanzu da kin ka zo a nan, me yasa kin ka zo nan?
Ni sannu ka yi a taimaka a kwatan mana yanci na da suka mana hakan ga.
To ko akwai wani wuri da ina mahaifiyarki take?
Shin ita mahaihiyata yan ni asalinta yan ni an ka haihe ta na huce.
Eh, ina take yanzu?
Yanzu tana can babban gebe ɗin.
A ta san da cire kiwo ke yi kiwo nan Gusau?
Sai ita ba bata san na yau nan Gusau ba, amma dai ta san daga can na tsere na yau in ne kwana biyu, kwana na biyu in gari yau. To sai ta taho ta ce in taho mu ta gida, na ce ba ni zuwa. Ta ce in taho mu ta, na ce mata ban zuwa. Har ta tara wani gida ta ce wallahi yau sai na ci ubana kuma sai na ta gida. Ni kuma ni bi ta katanga nan da na hito ni ta tahowa ta ni shigo mota aka ta ni yiwo ta nan niya.
To ita mahaifiyarki tun ana cin zarafin ki tabbas tana jin zafi. Ita akwai yunƙurin da ta taɓa ɗauka ƙila ta kai ga 'yan sanda ko kuma ƙila shi mai garin garinku?
Eh, sannan da wani kurma ya tare ni ya ce mai iskanci, ni ce ba ni. To shi kuma ƙato ne wannan mutune. Yayyayi ni ce ba ni iyaka ya ɗauke mana hoce biyun ya canye, ya riƙe ni, ya ja ni, ya yi cikin wannan kwaron da ni kuma na riƙe mai taguwa na kawai ta kuwa. Ya ɗauke ni ya falka ni ga ƙasa, sai da na daɗe ya tashi kuma ya yi tsaye na yi ya bubbuɗe ƙafafu ni hakan kamar wanda zai ƙetara ni. Da nan na bugo mai ƙafa hakan gani yadda ƙafa ta ya faɗi, ya maza ya tashi ya kai da wuƙa ya ce yanke ni za ya yi. To ita kuma inna ta ce ba ta yadda a yanke ni, ta taho yanda 'yan sandan na huce ta ba da kuɗi an ka tahi a ɗauko shi. Wane ya ce to ba a gane ba bai nan, kuma shi tun da na huce ba sashen su ba ne, ba su tahowa sai Bungudu. An ka ba inna ta takarda ta tahi Bungudu. Da ta tahi Bungudu, 'yan Bungudu sun ka ce ta ba da kuɗin ɗauko shi, ta baya sun ka anshi lambar ta, sun ka ce sai in sun kira ta. To har yanzu ba a kira ta ba.
A yanzu da kin ka zo a garin Gusau, ina kin ka fara yin tsinki?
Ni da can ni wajen da an ka ce tashan motoci ko tashan motocin, to sai wani direba ya ɗauko ni ya kawo ni nan, da ya gane ni ina ta kuka.
To yanzu a wannan ofishi da aka kawo ki, me kike so su maki?
Ni yanzu sannu ka yi a taimaka mana a ƙwatan ma 'yanci na, waɗancan a jawo su, duk abin da suka yi mana in haɗi gabansu, su kuma a ji ta bakin su in abin gansu in tauba sai na ne da suka yi mana iskanci. Kuma ai ba ma batun tauba san taka, tun da su iskanci suka bi ɗata da shiya.
A ko kin taɓa zuwa makaranta?
Ba mu da makaranta can, ba ta boko ba ta arabi.
Yanzu ki baki taɓa zuwa makaranta ba ko wani? Eh?
Sai yan garin in ni taho ni te makaranta.
Amma dai Yanzu baki taɓa zuwa makaranta ba ko wace kala na a garin ku babu ta? Ke yi karatu?
Ni ko naka son in yi karatu, tun da gani na hadda tsararrakin da na sabka, ni kuma gani dai nan.
Ka gabatar mana cikakken sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Hassan Haruna. Ni ne sakatare na wannan organization mai suna Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau.
Ga wannan yarinya ta zo ofishin, kuma kun saurari dukkanin ƙorafe-ƙorafenta. Ya kun ka ji, kuma wani mataki za ku ɗauka?
To, alhamdulillahi, kasancewa yau ranar Lahadi 4 ga watan 6 2023, wannan koke ya zo mana kuma lokaci guda muna cikin shi ma ba ƙare ba, kuma da same time sai ga wannan na tsohuwa shi ma ya zo. Amma dai zan fara da wannan na ita yariya. Ƙarshe abin da zan cewa, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan matsala ta zama ruwan dare, duba da irin yanayin yadda aka cin zarafin yara ƙanana, aka cin zarafin mata. Wannan ba ƙarama bala'i ba ne ba, kuma masiba ne. Yana da kyau ya zan duka sai mun haɗa hannu, hannu da ƙarfe ne ake cewa, sannan aka iya eliminating ɗin waɗannan matsaloli na waɗannan ɓata gari. Wannan matsala ta zo duba da kallon irin yanayin ita yare ita kan ƙashin kanta. Yan ka dibiyar yanayin rayuwarta, tana cikin wani rayuwa don life na at stake. Dalili, duk matsalar ta yi bayanin cewa kusan sama da shekara ɗaya kenan su waɗannan yaran suna bibiyar ta, kuma suna tunanin cewa duk da za sai sun ɓata mata rayuwa. Amma da cikin iyawa Allah, Allah bai ba su sa'a ba. Amma sun ta ɗaukan matakai, suna attempting, amma duka buƙata, all effort aborted. Allah bai ba da ikon sun samu nasara akan ta ba. To wannan wata nasara ce har Allah ya kwaɗo da ita, ya jeho ta hannunmu, wanda kima da yaƙinin insha Allah da yadda Allah ta tsira ta sha. To amma babban musiba ita ce rayuwarta ma da ta tsaya cikin kunci, ba karatun arabi, ba karatun boko, ba karatun addini, ba karatun boko. Ƙarshe ba hakan ba, in ka koma from the grassroots ka diba da ita da sauran ire-iren waɗanda a cikin wannan yanayi, ya rayuwarsu take, mi a makomarsu? To don protecting ɗin future yana daga cikin dalilin da yasa ita uwar ta zo ta ɗauko ta kawo complaint wurin 'yan sanda, amma dai ƙarshe babu wani abu da aka yi. To wannan yana daga cikin abin da ya samu yanzu haka za mu duba mu ga me ya kamata ya zan mu yi. Babban tausayi a cikin lamarin ta, yan katsa dokar ta analysis, za ka ga bai hi tun da take rayuwar matsayin ta yanzu, amma bata san mahaifinta ba. Babu babban tashin hankalin da ya kai haka, a ce irin waga yariya tun ranar da mahaifinta sun karwa da mahaifinta, amma a ce bata san shi ba. Ga cikin wanga ɗayan baka ji ƙarshen ma bayanin ta yi ba, ta ce ta yanke shawarar da ta kashe kanta tun cikin motar ta kashe kanta, don tunanin me? Bata san irin makomata ba, ita rayuwarta bata da amfani, ta son ta kashe kanta. To alhamdulillah, muna ganin duka wata nasara ce Allah ya kawo na faɗuwar ta hannunmu.
Wani mataki za ku ɗauka?
Alhamdulillah, akwai mataki. Matakin shine jin bayanan cewa dama 'yan sanda sun taɓa shigowa cikin issue ɗin, kawai bayan ta huɗu tun daga na huce mahita ta biya kuɗin zuwa ajiya ɗauko su, amma aka ƙi zuwa ɗauko su. Ƙarshe suka referring, duk da yake nan ma sun rubuta takarda, suna ganin kila yanayin location ɗin wurin bai shigowa gare su, amma suka rubuta mata referral letter zuwa can ga 'yan sanda na Bungudu. Amma da ƙarshe can ma su ma suka ɗauki namba ta ta biya kuɗi, aka ce za a kiranta, ba a kira ta ba. To insha Allah ina baka tabbaci da yadda Allah za mu bi duk yadda ya kamata ya zama bi daga gobe, don yanzu ma wuri ya riga ya ƙure. Amma dai ina baka tabbaci daga gobe za mu tashi mu naɗa delegate na team da za su je wurin a bincika, a tabbatar da cewa lalle tabbacin an kira su, an je an kamo su, sun ɗanɗane abin da suka yi. Da yadda Allah ina baka wanga assurance, kuma a ci gaba da bibiyan mu na jin insha Allah matsayar da ake ciki akai. Amma don su ai ba ita kaɗai ba, nan ƙarshe tun da ba ta gudu, to wata za ta koma mawa. To idan aka ƙyale aka yi shirtu, ba a taimaki future ba, ba a taimaki society ɗin da auren ba, a taimaki community ɗin da auren ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka wannan ya sa za mu bi duk wani mataki da ganin ya kamata ya zan abi domin ita kanta a kare mata mutuncinta da kimata da kuma gina rayuwarta domin samun ingantaccen rayuwa kamar dukkan wani ɗan adam ko wata yariya kamar ta makamanciyarta za ta iya samun rayuwa wadatatta da yadda Ubangiji.